Tirƙashi. Sumayya ta mutu a police station a wajen 'yan sanda a cikin wannan shirin fim mai dogon zango, inda dai a yanzu haka tuni labarin ya samu mahaifiyarta. Kamar yadda kuke gani, a yanzu haka mahaifiyarta ta je tana faɗa wa Kawu Rabi abin da ya faru da 'yarsa Sumayya. Don haka ko sai ku biyo ni domin ku ji halin da Raba Gardama ya shiga tare da Mai Martaba Sarki, inda dai a yanzu haka wannan shirin fim mai dogon zango na Labari Na ɗin fa tuni ya ruɗe, ya rikice, rikici ya ɓarke ta daga ko'ina, an rasa me yake yin daɗi a cikin wannan shiri. Amma dai masu kallon mu da masu sauraron mu, sai ku biyo ni domin ku ji halin da mahaifiyar Sumayya ta shiga bayan wannan labari ya same ta akan abin da ya faru da 'yarta Sumayya na yadda ta yanke jiki ta faɗi akan wannan kes ɗin da yake faruwa. Kuma dama Sumayya ta ce ita ko yanzu ta mutu to fa tabbas za ta gode Ubangiji, domin ta san ita a yanzu haka ci gaba da rayuwa ko ta ci gaba da yin sa ba za ta taɓa jin daɗi ba. Hakan ne ya sa a ta daga gefe su kuma su Presdo suka haɗa wani kwamiti domin taimakon Sumayya. Amma dai kafin mu zo nan gaɓar, muna roƙonku da ku fara danna mana alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. To dai a yanzu haka Presdo da mai waƙa Naziru Sarkin Waƙa tare da Lukman sun haɗu domin taimakon Sumayya, inda suka je suka tattauna da Kawu Rabe da mahaifiyarta. To bayan sun bar gidan ne akan yadda za su bullo wa kes ɗin Sumayya na yadda za su shiga mata su kuɓutar da ita daga wannan hali da ta tsinci kanta a ciki. Kwatsam kuma da dare yayi ne mahaifiyar Sumayya ta tafi tana ta rusa ihu, inda kai tsaye bata tsaya a ko'ina ba sai a ƙofar ɗakin Kawu Rabe. Ma'ana dai mijinta kenan. Tana zuwa take faɗa masa abin da ya faru, ta ma kasa magana. A nan ne yake tambaye ta, shin ko dai Sumayya ce ta mutu? To wannan kalma da ya faɗa fa ta tashi hankali. Kuma ba ma iya wannan ne abin la'akari ba, na yadda Fulani ta je ta samu Mai Martaba ta ce akwai matsala, inda Mai Martaba ɗin yake tambaye ta me ya faru, take cewa akan Abba Galadima ne. To fa ɗayan biyu ne zai faru a cikin wannan shiri. Ɗayan biyun kuwa da muka ce muku zai faru shine ko dai Sumayya ce ta rasu, ko kuma dai Abba Galadima ne ya saki Sumayya, ko kuma dai ya ƙi sakinta suka haɗa wani filan ɗin ƙarya. Dole ce abu ɗaya ne zai faru a cikin waɗannan abubuwa a nan sati mai zuwa. Kamar yadda a yanzu haka sai mu ci gaba da dakon jiran Juma'a domin mu kalla mu ga irin abin da ya faru. Wannan dai shine ɗan takaitaccen sanarwar da muke tafa da shi. Tafa da ita dangane da wannan shirin fim mai dogon zango na Labari Na ɗin. Haka zalika Abba Galadima shi ma dai ya shiga wani yanayi a lokacin da zai furta Sumayya kalmar saki, inda ya rasa ta ina zai bullo lamarin. A nan ne fa aka tsaya. To kuma a wannan satin ake tunanin cewar Sumayya ɗin ta mutu. To dai a binciken da muka yi mun gano cewa matuƙar Sumayya ta mutu, da fa wannan shiri fa ya daina daɗi, tabbas haka ne. Dan haka kwato a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sannan idan ba ku danna subscribing ba, muna roƙon ku da kar ku manta ku daure ku taɓa alamar subscriber, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.